Wata za ta iya cewa, to ina ta biyayyar, ina ta bi sau da kafa, amma matsalar yau daban, ta gobe daban. Ki gane, in an ce Allah Maɗaukakin Sarki zai baki sauƙi a cikin al'amarin ki, ba ana nufin ba za ki samu matsala ba, ba ana nufin ba za ki ji ɗaci ba, ba ana nufin ba za a jarabce ki ba. Wannan jarabtar da wannan ibtila'in da wannan matsalolin da wannan ƙalubalen suna cikin abubuwa da suke ɗaga darajar bawa mumini a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da su domin ya tantance wanda ya imani ɗan gaske da wanda yake imaninsa a baka ne kaɗai. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kin Sarki ya ce, shin mutane suna tsammanin cewa kaɗai in sun ce mun yi imani ruwa ta sha? Wance ta ce ta yi imani, wance ta ce ta yi imani, wane ya ce imani, sai a bar shi shikenan ka ci bilis? Sai an gwada ka, sai an kwankwasa ka. Da haka gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda za a jarabce ka. Gwargwadon jarabawar da aka yi maka, ka bi umarnin Allah, ka ji tsoron Allah, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai ka maka mafita, in ma ta warwarewar al'amarin, in ma kuma ta ya sauƙaƙa maka jin zafi da tashin hankalin wannan al'amarin, in ma kuma ta ya barka dukka ji wannan ranar gobe kiyama ka samu kyakkyawan sakamako na ɗaukaka daraja a gurinsa a ranar gobe kiyama. Da haka dole ne za a samu jarabawa a gidan aure, dole ne za a iya samun matsala, za a iya samun ƙalubale, za a iya samun abubuwa da za su iya kawo tarnaƙi. Amma duka wannan kada ki yadda su sauke ki daga layin biyayya a miji, kada ki yadda su sauke ki daga layin mutunta miji da darajta shi.